Tarar da kai wurin da ibtila'in ya faɗa ma wasu yara jiya sun ka ɗebo ruwa suna ƙoƙarin su kawo ma iyayensu su sha.
Eh.
Ya yanayin ya faru kai da abu ya kasance?
Ni ina daga nesa, ba ma nan kusa kusa ba, ta duwatsu ni biyo da gudu. Ko da ni zo an ce mutane na ƙasa, ni dune kamar in ɗauke wuta, ni yi hankuri haka nan. Ni dune ni tahi ni tahi, ni taɓo da na ji ina shirin nima wucewa, sai na taso na huta, sannan na koma, da na koma sannan na ɗauko mace guda na kawo an ka sa cikin jirgi, kuma na ƙara na koma na ɗauko guda, ita ma an ka sa cikin jirgi.
Da ka ɗauko su raye ka ɗauko su koma?
Gaba ɗaya sun ɗauke wuta, ba mai shaida.
A to yanzu wani buƙata kuke da shi?
Yanzu muna buƙata a muna gada, jirage ba mu son jiragen komai, jirage mutuwa ta kawo muna.
To yanzu ya za ka kwatanta wahalhalun da kuke sha na samun ruwan sha?
Wahalhalu? Wala duk jarka ana sayan ta jikka 150, duk ana sayan ruwa.
Mun gode.
To.
Sunana Kabiru.
Kabiru, jiya jirgi ya faɗi nan ne, kana da cikin waɗanda abin ya faru da su?
Gaskiya ne, ina ciki.
To ya an kai ka samu ka tsira? Bayan jirgi ya jirkice da kai cikin ruwa.
Gaskiya. Lokacin na iya iyo.
Ka iya iyo?
Eh, na iya iyo.
Ka samu ka hito kenan?
Na samu na hito.
To ko akwai wanda ka ceto bayan ka hito?
Na taimako mutum biyu.
Ka ceto mutum biyu?
Eh.
Da ransu ko sun mutu?
Gaskiya sun mutu.
Ko da ka ceto su?
Eh.
Mun gode. Ya sunan ka kai? Gashi jiya ibtila'i, ko kuma in ce kusan an ce ba karo na farko ba kenan jirgi na faɗuwa yara na rasuwa, ko kuma in ce 'ya'yanku suna rasuwa.
Eh, tabbas.
Kimanin su nawa kenan jirgi ya faɗi wurin?
Yanzu kimanin dai bana dai biyu, so biyu an kai haɗari bana. Cikin azumi an yi mutum uku sun mutu. Wanda Allah ya kawo mana kuma jiya an samu rasuwar mutum bakwai. Namiji uku, mace huɗu.
To ya za ka kwatanta mana wahalhalun da kuka samu sha na samun ruwan sha wurin nan?
To wahala kan akwai ta. Tun dai da Allah ya ƙaddari gidan ruwa ya tashi daga nan gangaren Albarkawa, to mu ƙara samun sauƙi ba akan matsalar ruwa har bisa hazari. Dan babban matsalar mu ruwan, dan 'yan ga ruwan kaga yawan shiga hawan gulbi, to wanda lalura ta za ta kai shi wannan daban, amma dai matsalar da ka sa yara na yawa cikin jirgi matsalar ruwa ce, ita ka yi mana da haka. Da in ga wadatar ruwa mu mun samu, to ba mu da matsalar shiga yara da yawa cikin gulbi.
To ko gaban ka ibtila'i ya faru jiya?
Tabbas bai faru gabana ba, amma dai abin da an kai an ka ebo yara ina nan.
Akwai daga cikin wanda ka taɓo?
Tabbas ban shiga ba saboda yawan mutane ya yi yawa waɗanda a cikin ruwan, shi yasa ban shiga ba. Amma dai ina nan duk an ka ɗauko waɗanda an ka ɗauko.
Akwai ɗayanka daga ciki ko ɗayan 'yan uwa?
Ba ɗana ko guda, sai dai ɗan ɗan wana. Eh, Badamasi mai hatsi.
Wace buƙata kake da ita kuma wane kira kuke da shi nan ga gwamnati?
To abin da na kira gwamnati na farko, muna fatat a samar mana da ruwa wanga yankin bakin kan wuri abin da ya yi yamma ya Tullukawa zuwa asibitin Shagari da Albarkawa hayan Bugaje Tullukawa. Na biyu kuma muna neman gwamnati da ta ƙara muna gada, ko dai gadina ko ta hannu da aka yi ko kuma wanga mashigin na Tullukawa, a samu muna da gada don haihuwa mu samu sauƙin zuwa hayi, tunda matsalar ruwan dai ko babu ta akwai noman da aka yi hayi. Gaskiya ne shi abu.
Sunana Surajo Buhari daga nan gangaren gulbi Tullukawa Gusau.
Malam Suraju, ya lamarin ga ya auku jiya?
To jiya Lahadi na ga tashin hankalin da tun da nake duniya ban taɓa ganin tashin hankali irin na jiya ba. Misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na sahe, ina ƙofar gida zanne ina kallon yadda aka hitowa da mutane ana haihuwa da su. To wannan jirgi ko da ya taso da gaɓar jirgin da ruwa haka suke. Ina kallo da yara da ruwan da an ka ɗauko da shi jirgin yoyon da yake yi. Kawai sai na ga hannuwan yara kawai na ta haka suna neman ceto. Sai jirgin da a empty ganga sai an ka maza an ka tura shi a kai masu ɗauki. To duk wanda ya iya hawan ruwa ya kama wannan jirgin safiya ya hau, amma duk yaran da ba su iya ba, ko da jirgin ya ji duk sun nutse sun yi ƙasa, kuma yaran ne ƙanƙanana.
To, abu ne ba na lissahi, kamar mota ce mai ɗaukar mutum shidda ko bakwai, jirgi ne kowa an ka samu sawa aka yi. Amma ga zahiri ni gani ne yau mutum bakwai an ka tsamu.
Ko akwai wanda a cikin yanzu ba tsamo ba ko duka an ceto su?
To, gaida abun ya faru, an ka tsamo mutum bakwai waɗanda sun kai ƙoƙari masunta sun sa abun kamun kihi sun tsamo mutum bakwai. Daga nan sun yi ƙoƙari sun hagaji, sai sun ka ce gaskiya sun gaji. Idan akwai saura ana sa ran tun da yanzu zahi ne za su iya tasowa sama. In kuma an samu rahoto daga cikin gari ga uwayen yara wanda bai gaɗa ne bai faɗi, to ta nan za a gano ƙila akwai saura ciki. Kaji bakin abu. Yanzu buƙatar mu ga gwamnatin jihar Zamfara ko ta tarayya a ceci al'ummar Gusau Local Government, yankin Maya North, akan matsalar ruwan sha. Tun da mun ka tashi wannan matsalar ta ruwa take duk shekara. Yanzu ranar Narba ta wuce jarka 5 ni sayi 500. Tun da nake wallahi ban taɓa sayan jarka 500 ba. Ga hali yanzu ma ruwan nake nema. Wallahi su ne hito da ni an ka ce ga 'yan jarida sun zo su ɗauki statement ɗin abin da ya faru. So muna buƙatar ruwan sha. Idan gwamnati ta muna ruwan sha wannan yankin na asibitin Shagari, Hayan Bugaje, Tullukawa, Albarkawa, abun da ya daɗe can abun nan Gadar Bulka, mu gwamnati ta gama mana komi. Ruwa.
Ni can wurin wancan bedin nan bayan kwanar gidanmu ce, nan ne wajen zamana. Ina zaune na ji ana kururuwa ana jirgi ya nutse, jirgi ya nutse. Ko da muka rugo da gudu da gudu haka mu kawo wajen, su kuma sun tura jirgi. Suna tura jirgi muna zuwa mun ka ta faɗawa. Ko da mun ka kai to mun saura saman su kamin mu kai dai muna ganin mutum haka yana motsi waɗanda i mu mun iya tun da mu haka kamar nan aka haihe mu tun shekaru da shekaru wanga abun an sha matsala an sha da akwai waɗanda 'yan ƙauye ne da ta waccan hanyar suka biyowa sai dai irin wanga kihewar jirgin sun ka biyowa nan yankin gaba ɗaya.
Wanda ka ceto daga cikin wannan na
Cikin nan ceto wallahi ni ban san ta ba. Ƙaramar yarinya ce ina dai zuwa ina riƙe hannunta ta kama jirgi na juya na ga sun lume na lume na lume ni ma na gaji na ji alamun ni ma ban iya na samu na kama jirgi na hito. Mun ka hito an ka je an ka samu yadda ka ji ya gaya ma dama an kai haka nan ne wanda Allah ya ba da sa'a an ka ceto falillahi alhamdu. Wanda ya nutse kuma sai a samu masunta suna da mamare na kamun kihi sai su sa shi har ƙasa sai ya kai ƙugiyoyi ne don akwai mutum ciki sai ya laƙamo kaya ne za su yi bakin ƙoƙarin su duk su ga abin da sun ka kama. Shikenan da mutum ya yi wannan an ga ya nutse ba a samu shi ba to kowa nan ne abin da zai tunani shikenan an sa shi. Gaskiya ba ƴan uwana dai ga wai irin na jiya. Eh, sai dai maƙwabta ƴan uwanmu. Sannan wannan wahalar ta ɗiban ruwa ba wai wa'in garan ba. Ni ma san na yi ta, na yi ta. Na yi ta da yanne na mata da yanne na maza da ni na yi matsalolin ba su ƙarewa. Ni har yanzu ina ɗiba. Amma ni yanzu ko da jirgi ko da shi ko babu shi alal misali in ta kama yauwa ina iya in je ko jarka nawa ce ina in cire kayana in shigo in ɗaure su in jawo su in tsallako da su ko ba jirgi. To amma akwai wanda yaro ne ko yana nan irin kusa da ruwa tana iya bai iya ba saboda girma ne bai kai can ba bai san yadda zai shige su ba. To kuma duk irin su ne za ka ga suna yawan hayi.
Kai, kai.
Kai, ku jaye ku ɗan ba ta wuri da
Da aka ɗauko mu cikin jirgin masu bokiti masu jarkuna maza da mata an ka cika sai da an ka ce a rage an ka rage muna tsaka kawowa mun kawo tsaka kai da Allah gafara.
Kai, shin ku tsaya dan Allah ya ranga ku tsaya.
Muna kawowa daidai tsakan ruwa daidai rabi muna kawowa inda zurhin da yake da ma jingin tangal tangal ya kai rawa ya kai bai ma da kafar zama ya tallabo ya tallabo kawai yayi ƙasa. Ana nan maza da mata wa'inda na ruwa wa'inda na iya ruwa an ka ta taɓo su mu da bamu iya ba mun kai ƙasa maza na ta taɓo mu su ta taɓo mu wa'in abukiya ta ma ce yarinya budurwa guda da har da ita ta rasu mu katta na ta taɓo mu yara wa'inda na iya ruwa ana ta kaiwa ana ta kaiwa da mafi akasari don mata ne saboda muna cikin ha'ula'in ruwa jarka jar Eh, sai da an ka taɓo mu, dan Allah dai ya sa kwanan mu a gaba, amma ƙa'ida ne kullum sai mun je mun ebo ruwa.
An ka taɓo kenan.
Dan sai da an ka ta a kaga ai irin ka an kai da kai ka gigice ruwa ciki ana ta matsa ana ta matsawa an ka kawo mu ganga dan ga gidan mu in bakin titi daga gidan mu sai ruwan gulbi. Ƙa'ida ne ruwan nan In ba mu yi maya huɗu ba sai mun yi maya biyar. Ka'ida ne kuma a shigar da kai naira 20, ka wanho naira 10. Ka'ida ne sai ka riƙa 30.
Yanzu me kike buƙatar gwamnati ta muku don ku rabu?
Mu dai muna buƙatar da Allah gwamnati ta tallafa mana. A samu, a'a, muna son a sama mana rijiyoyi, borehole borehole, honhuna ko tanki tanki da aka kawo mana ya za mana dai a wadata. Ba bala'i kawar rashin ruwa, wallahi yunwa ba ta kisa, amma ruwa kisa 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 ta kai. Shi ga wallahi muna ba duk da wanga yaron in na shi na haɗo shi da buta wallahi, saboda ba ta da shi, shi a ƙarami. Ƙanana da manya, mata aure, yata uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mijinta, wallahi kullum sai mun ta iba ruwa, saboda wallahi ba mu da ruwa. Da aure mata da auren su wallahi hayewa su kai, zawarawa da 'yan mata. Dan Allah muna biɗar tallafi, dan daraja Allah a tallafa mana. Gaba ɗaya gangaren Gulbi ba a san da mu ba. Polio polio ɗaya aka zuwa gangaren Gulbi, amma wani
Allah muna roƙon gwamnati a diba a gyara, a agaza, a tallafa. A matsayinmu na talakawa a yankin Mayana, don Allah muna kai kukanmu ga gwamnati, don Allah a taimaka a ɗan rinka sako mana honhon nan niya, saboda muna fama wallahi da matsalar ruwa. Ina gaya maka.
Kina cikin waɗanda
Ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Ya kika yi kika tsira ke?
Abu ban iya ruwa ba, da kyan na ƙwace, amma na sha ruwa sosai. Ko da ni tashi, ceto ni an kai. In za ka lura za ka ga huskata ta yi ja kuma kumatuna sun kumbure. To na sha magani da daddare na samu bacci. Ga kuma tagagi irin na dai 'yan uwa da abokan arziki duk ga su nan niya.
Akwai wanda aka kwance asibiti da suke shan magani?
Gaskiya akwai yarinya guda wadda adda cikin gida yanzu a halin gana yanzu tana shan magani. Gani nan ni kuma ni ma dai ina shan magani. Ƙwarai ko, ƙannena mutum uku duk ciki, don ko ni taɓo na an kai, mata ne, ko ni taɓo na an kai. Wagga huska kaga ta yi ja. Don Allah gwamnati ta taimaka, ta agaza. Don Allah muna fama da talaucin ruwa, a diba muna, a dibi Allah, muna neman sassauci, a taimaka muna. Ubangiji Allah ya ƙara taimako, Allah ya kiyaye Allah.
Jamila Muhammad.
Jamila Muhammad, gashi kuna cikin 'yan anguwar da aka kusa ga ruwan ga. Ya za ki kwatanta mana wahalar da kuka sa kamin ku samu ruwan sha?
Gaskiya bawan Allah, kahin in fara cewa komi. Kahin in fara cewa komi, ina so in ce in dai muna da haƙƙi, in dai muna da haƙƙi, to Allah ya saka muna, kuma Allah ya bi muna haƙƙinmu. Saboda mun san muna da haƙƙi, bawan Allah, ka diba ka gani, can da can kawai. Amma gada ta gagara a muna wadda za mu bi mu je mu ɗebo ruwan da za mu sha, mu yi abinci, mu tsarkake jikinmu, an kasa yi muna ita.
Yanzu me ya saƙonki, me kike buƙata gwamnati ta
Mu dai dan girman Allah a taimaka, a taimaka, abun ya yi yawa haka nan, a taimaka mana dan girman Allah. Ko gada a taimaka a mana, in ba za mu samu gada ba a taimaka ko famfo ko borehole wanda za mu ɗebi ruwa, a taimaka mana da shi dan Allah.
Akwai wani ɗan uwa naki wanda lamarin ya faru da shi ya?
'Yan uwa ma akwai.
Kamar mutum nawa?
Gaskiya wa'inda ni sani sun kai kusan mutum huɗu jiya.
To sun rasu ko suna raye?
Sun rasu.
Akwai wanda an ka ceto cikin 'yan uwan raye?
Gaskiya duk wa'inda an ka ceto nawa dai sun mutu gaskiya. Amin.
Me sunan
Jiya gaskiya mutum takwas an ka taɓo gaban ido na, mutum takwas.
Sun rasu.
Duk sun rasu.
Mutum nawa jirgin ya ɗauko?
Gaskiya suna da yawa gaskiya, baka iya cewa ga iya adadin su gaskiya. Naira 20 aka ɗauka ka a kai ka ganga a mai da kai ka ɗebo ruwa ka dawo. Eh, in kuma baka ɗebo komi naira 40 aka ɗauka ka, saboda masu ruwa ana tausaya mana. Sai a kai mu naira 20 mu je mu dawo. Ha ba kai ko bawan Allah, ko kai aka ce ka sha su, ai ba ka sha su ba. Ba su yi gaskiya.
Mun gode. Malama, ga ki mun gane ku ke bakin gidan ruwa, ko za ki kwatanta mana yadda al'amarin ya faru jiya?
Gaskiya ni dai jiya ina gida zaune sai an ka ce jirgi ya kihe, ko da ni gangaro sai ni ga ana ta tsamun mutane. Ni dai gabana an tsamo mutum bakwai, wancan karon an tsamo mutum huɗu gabana, kuma har da ƙannena ƙwara biyu. Abun da zan ce da Allah a taimaka muna da ruwa, don shi ya ga muna cikin mawuyacin ruwa yanayi.
Yaushe ƙannan naki guda biyu sun ka rasu? Faɗuwar jiya ko kuma can faɗuwar baya?
Gaskiya dai jiya wata guda cicicif, kwanan su 30.
Kusan lokaci nawa kenan yanzu jirgi na faɗuwa nan wurin?
Gaskiya ni dai ina shiyar ga ya faɗi kusan sau biyar ina dai shiyar ga, kuma su suna business ba su iya gyara jirage, sai a zo kuma a cika jirgi, ana iya zuba mutum 30 cikin jirgi, ko mota ce ana zuba mutum 30.
Yanzu wani ɗauki kuka so gwamnati ta kawo muku?
Mu dai muna son a muna gada tun da dai nan ne a wurin iban ruwa, muna son a taimaka muna da honhona.
Mun gode. Me sunan ki?
To tambaye ni dai in faɗa maka.
Gashi mun tarar da wata anguwa nan wurin gulbi.
Eh, Hayan Bugaje kenan.
Hayan Bugaje.
Eh.
Kuna cikin matsalar ruwa.
Muna cikin matsalar.
Wani ibtila'i ya faru na ɗiyan
Tun da an kai ambaliya ba mu da ruwa, ɗiyanmu na ta mutuwa wurin ga.
Kimanin tsawon lokaci nawa jirgi ya faɗi wurin?
Yanzu dai da bara da bana jirgin ya fi faɗuwa sosai.
Faɗuwa nawa an kai? Sun kai biyu ko uku?
Uku ana, amma wanga duk ya fi bala'i.
Mutum nawa na mutu?
Mutum takwas.
To wancan lokacin kwanakin baya mutum nawa na mutu?
Can ga wancan azumi 10 ga wata mutum huɗu ya mutu. Wanga azumi da ya wuce mutum 11 ga wata mutum uku ya mutu. Mace guda ɗanta biyu ya mutu cikin ruwan. Duk 'yan mata.
Ranar ta jiya da abin ya faru me ya mutu?
Bala'in mutum takwas.
Akwai wanda mutum nawa, kimanin mutum nawa jirgin ya ɗauko?
Mutum ya fi 30.
Akwai wanda na tsira da rayukansu?
Akwai wa'anda an ka tsamo da ransu, wasu ma an kai su asibiti, Allah ya yi hali nashi. To don girman Allah muna kira ga gwamnati ta diba muna wagga matsala, ta taimaka muna ɗiyanmu su bar mutuwa gulbi. Don rashin ruwa ne ka sa muna sa ɗiyanmu suna zowa ɗiban ruwa gulbi. To ta taimaka mana don girman Allah. Ba mu da famfo, ba mu da bohol. To shi ka sa ɗiyanmu na mutuwa gulbi. Ba rijiya. Jarka naira 100 wallahi muka sayanta. Wani bai da naira 100 ɗin da zai siyan ruwa. Wallahi wani bai da naira 100 ɗin da zai siyan ruwa, shi ya sa muka turo su. To don girman Allah gwamnati ta taimaka, ta agaza, ta taimaka mana. Don
Abin da muka so a taimaka mana don Allah, bakin gulbin ga da jikokinmu da ɗiyanmu sun yi rasuwa, sun yi rasuwa, mun yi kuka, mun yi kuka. Har yau ba a zo an ka taimaka muna ba, da mun waɗi sai a gwasale mu da abun, manya da ƙanana sun matan muna. Don Allah a taimaka muna. Jikokinmu da ɗiya suna rasuwa, jiya 12 sun mutu, shekaran jiya ran ana cikin azumi uku sun mutu. Shin ya za mu da kanmu? Ya za mu da kanmu? Jarkar ruwa naira 100 da jikoki da ɗiya ana haka, ana haka, wata rana ya za a tashi? Don Allah a taimaka mana. A taimaka mana, an zo nan a zo a yi gada, an ka zo an ka lulluɓa, an ka ce ba a yi mana gada. Mun yi kuka, mun yi kuka, don Allah a taimaka mana, a san abin da aka yi don Allah. Don Allah a taimaka mana.
Gulbi. Jikoki na biyu sun ka mutu, ɗiyan Bala. To, tsakani da Allah da ma'aikin Allah, mun kan muna son wa'in wuri a yi muna gada. Muna son a yi muna gada, wallahi hankalinmu ya tashi da zaman wa'in wuri. To, in jawo muna ruwa za a yi, a jawo muna ruwa, wallahi hankalinmu ya tashi. Jikoki na biyu 'yan mata, wallahi haka sun ka mutu. Kowa ya san su. Eh.